Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban. Duba da cewar yanzu kan fa an riga da an dawo fafata wasannin ƙungiyoyi, kuma tabbas akwai wasanni da za mu yi duba na tsanaki a kansu a cikin wannan tattaunawa a yau. Insha Allahu za mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea da Burnley gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, karawar Tottenham da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town, yayin da za mu dubi karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford duka a cikin wannan tattauna insha Allahu. A gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas shine abin da za mu duba tare da sauran rahotanni daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A ƙasar Ingila ma ba za mu manta da Liverpool ba ko shakka babu, duba da cewar nan ma akwai bayanai musamman da a daidai wannan gabar da mai horoswa Xabi Alonso muka samu ba'asi dangane da makomarsa, yayin da a City da ƙungiyar ta Arsenal ma akwai bayanai duba da cewar za su tunkari junansu a wasan da za su fafata a ranar Lahadi, duka dai a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila insha Allahu a cikin wannan tattaunawa. Kwarai da gaske, kafin mu je ko ina, yau za mu yi duba na tsanaki dangane da tawagar Super Eagles ta Najeriya ɗan takaitaccen lokaci kafin mu dangana nahiyar Turai. Kafin sannan ma dole mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kurra. Sun je wasan kusa da na ƙarshe a gasar da suke murza amma an doke su. Kwarai kwa da gaske sun sha kashi a wannan wasa, kuma sun yi adabo da wannan gasa bayan sun fafata wasan neman gurbin na uku kuma sun samu wannan gurbi tabbas. Na ga alama sai mun zauna mun yi wani sabon abu ne dangane da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kurra, saboda su daina fuskantar ƙalubale suna rashin nasara a lokuta masu muhimmanci gaskiya. Dole ne mu ga yadda za mu fito lamarin, ko muna buƙatar wani ɗan wasa na musamman ne wanda zai dinga taka rawa irin waɗannan muhimman lokuta. Shine ina ga abin da za mu samu. Mu samu kamar irin su Cristiano Ronaldo a lokacin da ake buƙatar ka, a lokacin zaka ba da sakamakon da ake buƙata. Dan mun je wasan ƙarshe a gasar da aka murza na wato watan Disamba da aka fafata, wannan akan ido na aka yi. Wannan ma gashi wasan kusa da na ƙarshe mu an kore mu. Dole mu je mu nemo wani mashahurin ɗan wasa wanda zai zo ya taka rawa a cikin wannan tawaga a mintin da muke buƙatar ɗan wasa ya taka rawar gani, domin ganin cewa mun dinga kai bantan mu a wasannin da ya kamata a ce mun samu nasara gaskiya. Abin da nake gani kenan, duk da ban kalli wannan gasa ba, amma zan je in ji bayani daga bakin waɗanda wasan aka yi a gaban su domin ganin mun sha kan wannan lamari. Ya kamata mu fara daga kofuna gaskiya. Kwarai da gaske ya kamata, duk da dama komai da aka fara shi ana buƙatar gwagwarmaya kafin a kai ga matakin da ake so, amma dole ne mu jajirce wajen ganin cewa mun fara girgiza kofuna domin mu zo mu fara biki mu ma a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mu shiga tawagar Super Eagles ta Najeriya. Akwai abin da yake faruwa a sansanin Super Eagles ta Najeriya. Dan wasa Sadiq Umar na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya da Real Sociedad shine ake ta tafka muhawara a kansa a sassa daban-daban a faɗin Najeriya. Saboda me? Ya ki gaisawa da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya na riƙon ƙwarya Finidi George bayan an fafata wasannin sada zumunta ga baki ɗaya, dan wasan bai murza ko minti guda ba. Mutane suna ta hayya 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 hayya, Sadiq Umar kaza, Sadiq Umar kaza, yana nuna rashin da'a, yana nuna rashin biyayya. Duk maganan banza ne fa. Lokacin da Victor Osimhen ya wa Gernot a watan Satumbar shekara ta 2021 kuna ina? Maganan banza ne kawai wannan maganan wofi. Lokacin in dai ba ku yi hayaniya ba, in ba ku mai da hankali akan dan wasa Victor Osimhen ba, to yanzu me yasa ake magana akan Sadiq Umar? Saboda shi musulmi ne? Saboda shi dan arewa ne? To bari in gaya maka wani abin da baka sani ba. Tawagar Super Eagles ta Najeriya wasannin da aka murza na sada zumunta a watan nan, duka 'yan wasan da suka je masu yin azumi ko minti ɗaya daga cikin su bai buga ba. Duk zaman benci suka kalli wannan wasa. In dan wasa bai nuna ɓacin ransa dangane da wannan lamari ba, to me kake buƙatar yayi? Maganan banza mu ai shi yasa Finidi George ba zai zama mai horar da 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya ba. Ba zai zama ba. Duk wani ƙwallo da suke wasan sada zumunta ne, bayan da za a bashi aikin na dindindin ba zai taɓa yiwuwa ba. Yawa ya tafi ya ɗauki jakansa ya ba da wuri. Duk wannan muhawaran da ake jawowa mutanensa ne, 'yan uwansa duka suke yi domin ganin cewa an saka baƙin fenti akan 'yan wasan da muke da shi na yankin nan. To ko ba za mu yadda ba. Babu yanda za a taɓa yin haka. Sadiq Umar yana nan a tawagar Super Eagles ta Najeriya, bai nuna rashin da'a ba, kuma babu wani abu da ya illa ɓacin ran da ya kamata a ce ya nuna dama. Ai ya kamata a ce sun haɗa kansu ne ma gabaki ɗaya sun je sun yi hayaniya domin ganin cewa an bi musu haƙƙinsu. Dan bayan da za a ce an fafata wasannin sada zumunta fa, wasan sada zumunta ba na gasa ba guda biyu, wai a ce an kira ka daga ƙungiyarka daga nahiyar Turai ka zo saboda kana azumi aka ki a barka ka buga. To Wesley Fofana a Leicester City, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar wannan lokacin da suke gasar ajin Premier, Brendan Rodgers ya yaba masa saboda rawar da ya taka daina azumi. An yaba wa Muhammad Salah ba jiya ba bayan wa gobe saboda rawar da yake takawa duk da akwai azumi a bakinsa. Sadio Mane na Al Nassr lokuta da dama an jinjina wa rawar da yake takawa.
'Yan wasa birjik da yawa suna nan a duniya. Azumi ma bai kamata ya zama uzurin da zaka hana dan wasa ba, in dai ce ma zai iya saka shi. Kuma a wasan sada zumunta ma ba za a saka shi ba saboda ya ki gaisa da gaskiya jana to wani muhawaran banza. Kai idan ba mu cire riga mun fita mu ma an da ku da mu ba, maganan banza maganan wofi kai. Kar ku bani haushi da Allah da Annabi. Ku je ku yi ta mako ta hayaniyar banzan ku, amma bayan da za a mu kan mu hau kan wannan ba'asin cewa Sadiq Umar ba shi da gaskiya. Maganan banza ne kawai gabaki ɗaya. Kai da Allah mu tsallake Super Eagles ɗin nan ta Najeriya, kar su bani haushi ni ma yanzu a samu matsala. Mu dangana nahiyar Turai, wasanni da za a murza a daidai wannan gabar, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham da misalin ƙarfe 4 za ta fafata da abokiyar karawanta na wato Luton, yayin da Chelsea za ta fuskanci Burnley a daidai wannan lokaci, sai Manchester United da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a filin wasan ta na Old Trafford. Mu faro daga karawar Chelsea da Burnley. Yau bani da shayi kuma Ibrahim Dawakin Dakata dan tsabaragin tsiya ya kira ni wai siga na ya kare, matsalar kuma bani da wanda zai gaya min siga na ya kare, sai da na zo na ga babu ne shi yasa bana ban sha shayin ba. Naji ba komai, har da wani tsiya yake gaya min wai akwai wani dan uwansa da yake cewa zai tura min kuɗin siga wai a menene sunan garin nasu Kalaba. Ba komai, ku yi ku ji daɗi, ku yi ku ji daɗi, lokaci dai zai wuce ai. Ba matsala, na ji kalan naku duk kun yi kun gama ai. Mu je zuwa. Na san gobe sai ga ya kira ni ya sake wani. Haka yake in yaga an yi shiru dama na ɗauko kofin shayi ba a bar ni ba. Ina shan shayi ba a bar ni ba. Shayi ya canja kala ba a bar ni ba. Babu kofin shayi yanzu ba shayi ma ba a bar ni ba. Ba damuwa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a daidai wannan lokaci za ta tunkari abokiyar karawanta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town. Wasa ne wanda Tottenham ta san cewar fa tabbas idan har tana da fatan karkarewa a cikin jerin ƙungiyoyi da za su dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa, sai ta taka rawa a wannan wasa ta kuma samu nasara a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Luton Town a daidai wannan lokaci. Tottenham sai ta jajirce saboda fa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town a gaban raga wasanni 17 kenan tana zira ƙwallo a ciki, yayin da ƙungiyar a daidai wannan lokaci fa ta san cewa dole ne sai ta sauya salon wasa da take murza idan har za ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town, saboda nasara ɗaya kacal take da shi cikin wasanni 11, yayin da ƙungiyar ta san cewa fa dole ne sai ta sauya salonta a cikin wannan minti na ganin cewar ta samu abin da take buƙata. Tana son kai hari, 'yan wasanta suna son fita su je gaba. Mai horoswan irin salon da yake buƙata kenan, amma damuwar shine yanzu in dai har suna buƙatar tsallakewa kada su dangana gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila, to lokaci ya da za su sauya salo su koma tare gida da kyau domin ganin cewar sun lallaba wasannin da suke fafatawa. Kada ya zamana cewa an samu matsaloli da dama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham din ko in ce ƙungiyar Luton Town ta rasa wannan gurbi na cigaba da zama a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kakan wasa mai zuwa. Dole ne mai horoswan ya gyara shirinsa, dole ne ƙungiyar ta ƙara fuskantar abubuwa saboda yanzu ne lokaci mai matuƙar muhimmanci. Lissafin yana nan a gaban ragan abokan karawa amma babu shi a ɓangaren tsaron baya a cikin ƙungiyar Luton Town. Bari mu jira mu ga wannan wasa da zai kasance. Kuma idan kai la'akari da cewar gaskiya Tottenham tana gwagwarmaya wajen tunkarin jerin kungiyoyi wanda suka kware wajen tare gida da kyau. Idan har kuna iya tare gida to ƙungiyar Tottenham tana fuskantar ƙalubale kuma sai a hankali a hankali kafin ta gina kanta ta samu nasarar shiga cikin wasa. Mun ga irin wannan ya faru Tottenham a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace, mun gani a karawa da Wolves, mun gani a karawa da Brentford tare da Everton, wanda ƙungiyar sai kai haƙuri so sai kayi haƙuri sosai kuma kana da 'yan wasa masu hatsari wanda za su iya buɗe abokan karawa da kyau kafin ƙungiya irin Tottenham ta samu nasarori a irin wasanni da take fafata akan jerin ƙungiyoyin da suka iya tare gida. To kaga a nan 'yan wasa irin su James Maddison za su shigo, 'yan wasa irin su Son Heung-min da Brennan Johnson duka sai ana buƙatar irin su wanda za su ɗauki ƙwallo su yanki mutum ɗaya biyu, ko kuma James Maddison wanda yana da nagarta da gogewa da ganin abubuwan da mutane ba sa gani a cikin filin wasa kafin a samu nasarar da ake buƙata. Za mu ga wannan wasa da Luton Town da zai kasance, amma dole ne Tottenham sai ta jajirce saboda yanzu kam ta san cewa Manchester United tana kan wuyanta, ta san cewa Aston Villa tana wato kusa da ita a nan a teburin gasar ajin Premier, duk da suna da kwanton wasa a hannunsa a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga wannan wasa. Kazalika da misalin ƙarfe 4 ita ma Chelsea za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley. Malam Chelsea ta fara farfadowa kwanakin baya bayan nan. Ni ma ban fahimci haka ba sai da na tsaya na dubi alƙalmar ƙididdiga, na dubi teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, duk da teburin ba zai baya gaya maka cikakken abin da yake faruwa a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, saboda zaka ga Chelsea tana ma feji na biyu ne a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To kaga ko wannan zai kashe ƙwarin gwiwa mutane. Amma fa idan kai la'akari da cewar Tazarar da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United maki 3 ne kacal. Tazarar da ke tsakaninta da Manchester United maki 8. To kaga nan ko ce maki 5 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham, maki 8 tsakaninta da Manchester United. To kaga nan Chelsea dole ta shiga nazarin cewa a ƙarshe idan muka dage za mu samu gurbin fafata wasa a gasar cin kofin zakaru ko gasar Europa ko gasar Conference a kakan wasa mai zuwa. Wanda kuma idan har Pochettino ya samu wannan a akwatinsa, gaskiya ya babban kamu. Chelsea tana taka rawa a gaban raga, dan yanzu a gasar ajin Premier Luton ne kawai ta zura ƙwallo a wasannin ta 17 a jere, sai Manchester City da ta zura ƙwallo a wasanni 13. Chelsea ta zura ƙwallo a wasanni 11. Ko Palmer yana aiki a lajin Allah, ina gaya maki na. Bayani guda ɗaya shine wannan wasa zai kasance wasa ne da zai zo Chelsea a daidai lokacin da take buƙata, saboda ana maganan wasa takwas kenan ko bakwai a gasar ajin Premier da kuma gasanni gabaki ɗaya da Chelsea take murza ba a doke ta ba. Wasanni biyar ta samu nasarori a cikin su, biyu ne kacal ta can jaras a cikin waɗannan wasanni bakwai da ƙungiyar ta Chelsea ta murza. To kaga kuwa Pochettino yana da bayani mai kyau da zai bayar dangane da togarsa a daidai wannan lokaci mai matuƙar muhimmanci a wannan kakar, wanda ina ganin fa dama mataki guda ɗaya shine dole ne Chelsea ta ƙara jajircewa, duba da cewar tana da ƙwallaye takwas, tana da ƙwallaye 19 cikin wasannin da takwas da suka gabata. Chelsea ya kamata ta dubi waɗannan abubuwa masu kyau ne gaba ɗaya. Kar ta tsaya tana duba teburin Premier matakin da take, a'a, ta dubi cewa 'yan wasan ta sun fara zira ƙwallaye, ta dubi cewa wasa takwas tana da ƙwallaye 19, kuma a hakan Nicolas Jackson ba wai ya gamsar ba ne, rawar da yake buƙata yake taka ba wai ta kai matakin da ake buƙatar ɗan wasan gaba a Chelsea yana taka ba ne, amma duk da haka ana samun abin da ake buƙata. To kaga akwai abubuwa masu kyau da Pochettino zai gani a cikin togar domin ganin cewa ya ci gaba da yunkuri na ganin ya farfado da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea har zuwa kakan wasa mai zuwa. Za mu jira mu ga lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea yadda zai kasance, duba da cewar Aliyaro saboda rawar da suke taka ya dawo, Abubakar Umar ɗan kanki kan ya ɓace, ban ma san ina yake ba. In kun gan shi ku ce ina gaishe shi. Kwarai da gaske za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan gabar da take ta ci gaba da yunkuri na ganin cewar ta farfado da karsashinta, ta kuma ci gaba da taka rawa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Manchester United ƙarfe 9 ne wasan ta agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford. Gabaki ɗaya wannan wasan an mamaye shi da maganar raunukan 'yan wasan Manchester United, ba wanda ma yake mayar da hankali dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford. Amma ni na yi nawa binciken dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford, kuma na ga akwai bayanai, akwai masu kyau, akwai marasa kyau. Dan a cikin masu kyan duka nahiyar Turai manyan gasanni guda biyar, Brentford wasa 14 ta murza aka doke ta a 14, 18 ta murza aka doke ta a 14. To a cikin waɗannan wasannin gabaki da ta murza a daidai wannan lokaci, duk nahiyar Turai cikin manyan gasanni guda biyar a wannan lokacin ba wata ƙungiya da take da mummunan tarihi irin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford. Amma a haka Manchester United za ta tunkare ta a daidai wannan lokaci a filin wasanta na wato Community Stadium din a daidai wannan gabar. Brentford dai a daidai wannan lokaci dawowar ɗan wasan ta Mbeumo shine abin da ake ganin kamar zai bata ƙwarin gwiwa, saboda Mbeumo kafin rauninsa ya zira ƙwallaye 10 cikin wasanni 18, wanda hakan ya tabbatar maka da muhimmancinsa. Kuma a wasanni 26 da suka murza tare da shi, rashin nasara uku kacal suka yi, inda suka samu nasara a 13 a cikin jerin wasannin da ya fara murza ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brentford din a wannan kakar da kuma kakar da ta gabata. Dan wasan dai da alama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford za ta same shi a shirye domin ya murza wasa tare da Ivan Toney karan farko cikin wasanni 324, wanda hakan zai kasance wani ci gaba ne na musamman wa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Brentford a daidai wannan lokaci Thomas Frank, a daidai lokacin da suke shirin tunkaran ƙungiya irin Manchester United. Kaga akwai bayani mai kyau dangane da Mbeumo wanda zai dawo cikin tawagar, amma akwai mummunan bayani na rashin nasara 14 cikin wasanni 18, wanda shine mafi muni a nahiyar Turai cikin gasanni guda biyar manya-manya da suka murza a daidai wannan lokaci. Manchester United a nata ɓangaren gaskiya a shekara ta 2024 tana ƙoƙari, tana taka rawar da ya dace, tana kuma yunkuri na ganin cewar gwagwarmaya ga baki ɗaya ta yi bankwana da shi, saboda tana lissafin gurbi na biyar a gasar Premier zai ba ta tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Kaga lissafin ya dawo sabo ga baki ɗaya cikin teburin Erik ten Hag a daidai wannan gabar. United a shekara ta 2024 ta kasance ƙungiyar da take jin zaranta gaskiya. Dan idan ka dubi rawar da suka taka a shekara ta 2024 ka kwatanta shi da wanda suka taka a farkon kakar wasa ta bana zuwa ga wannan matakin, tabbas sai ka gane cewa akwai bambanci sosai. Dole ne su manya Su aibi mutanen Manchester United, su Gamba Umar, duka hankalinsu ya kwanta, su Maharazu, duk da cewa shi ya lashe takobin gasar ajin Premier za su lashe, amma ban san ina ba a san nasa yake ba yanzu. Sarkin yaƙin Manchester United da yake ta jawabi kullum ya sun ci wasa yanzu yana ta bayani akan yana ta wasu jawabi. Za mu gani ai an dawo yanzu kan kuma daga yanzu har ƙarshen kakar wasa muna nan da ku. Kwarai da gaske sai abin da hali yayi. Za mu dubi wannan wasa mu ga yadda zai kasance, za mu tsaya mu dube shi da kyau domin ganin cewa mun ga yadda Manchester United za ta kasance. Amma ba mu isa mu gudu da bayanin cewa Kobbie Mainoo dan wasa ne mai matuƙar nagarta tare da muhimmanci a cikin wannan tawaga ba a halin yanzu. Saboda duk inda kaga ana maganar tawagar Manchester United, sai kaga sunan dan wasa Kobbie Mainoo ya zo kusa da shi, saboda shine yanzu ɗaya daga cikin 'yan wasa masu matuƙar muhimmanci a cikin wannan tawaga. Idan har yana tare da wani ɗan wasa kenan a cikin wannan lissafi, in aka zo ga maganar matuƙar muhimmanci a cikin tawagar Manchester United. Gaskiya daga watan Nuwamba da mai horaswa Erik ten Hag ba shi dama ya fara taka rawa Manchester United zuwa yanzu, sai dai ci gaba kawai da ake samu kullum. Ga sha kiransa an yi tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, ya murza wasa a karan farko kuma ya bayyana matuƙar jin daɗin sa. Akwai furcin da Erik ten Hag aka masa tambaya dangane da yadda ɗan wasa Kobbie Mainoo yake ajiye kansa duk da irin yabo da ake bashi a duniyar ƙwallo da kuma jinjina masa da ake na irin rawar da yake takawa. Yace tabbas ɗan wasan ya kwantar da kansa kuma hankalinsa ya karkata ne gabaki ɗaya kan yadda zai tallafa ƙungiyarsa da kuma yadda zai samu nasara, duk da cewar shekarunsa ba su kai matakin girman da yake nuna a filin wasa ba. Wannan furci ya burge ni 100% saboda ya riga ya baka bayani dangane da Kobbie Mainoo gabaki ɗaya a wannan kakar. Shekarunsa ba su kai ba, amma wani lokaci zaka ɗauka shi Casemiro, shi da Casemiro zaka ɗauka shi ne babba, saboda yadda hankalinsa yake kwance, yadda yake buga wasa ba wani ɗaga hankali. Za ka gan shi a cikin tashin hankali ba, amma za ka ga ko a fuskarsa za ka ba damuwa, ko a jikinsa, shi kawai a buga ƙwallon shine damuwarsa domin ya nuna iyakar iyawansa wa mutanen da suka zo kuma ya tallafa ƙungiyarsa ta Manchester United ta samu nasara a daidai wannan lokaci. Erik ten Hag ya ci gaba da magana, an masa tambaya kan raunukan 'yan wasa. Ya ba da tabbacin cewar Lisandro Martinez zai kasance a shirye domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford watakila. In ma bai shirya ba, yana da tabbacin cewar Lisandro Martinez wasan gaba da Manchester United za ta murza, wato wannan ɗan wasa zai kasance a shirye. Mako mai zuwa akwai wasanni daga gasar cin kofin zakaru da gasar Europa, Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea za su buga. Akwai ɗiban 'yan kallo, mu ne muna nan muna lashe baki, kowa muna kallon sa, za kuma mu ga yadda wasannin za su kasance. To Lisandro Martinez yana shirin dawowa, kuma ba'asin Erik ten Hag tabbas ya baka bayani kan Lisandro Martinez, irin abubuwan da yake bayarwa da nagartansa da kuma tasirinsa a cikin wannan tawaga. Mai horaswa Erik ten Hag ya tabbatar da cewar dan wasa Luke Shaw yana sa ran cewar zai dawo kafin a karkare kakar wasa ta bana domin ya taka rawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, inda ya bayyana cewar yana tsammanin akwai jerin 'yan wasa daban-daban da za su kasance a shirye domin tunkaran wasanni a kwanaki masu zuwa wa Manchester United bayan 'yan raunuka da aka samu. Amma ka san dole United fa ta dage ta yi amfani da Harry Maguire a wannan wasa saboda Ivan Toney. In Rafael Varane yana nan da Harry Maguire, ko da Lisandro bai murmure ba shikenan, a saka Maguire kawai shikenan, saboda zai tallafa, yana da tsayi, yana da jiki. In Ivan Toney yake zai nuna gogewa, Maguire zai bi shi sau da kafa su taka tare. Abin da zai ba su kina a wannan wasan. Amma idan Maguire baya nan, Lindelof wahala zai sha a karawa da ƙungiyar irin Brentford da kuma dan wasa Ivan Toney gaskiya. Amma bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa, ko in ce nan da kwana ɗaya, ko in ce nan da anjima ƙwarai da gaske, saboda za a buga wasan a da misalin ƙarfe 9 ne agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi a daidai wannan gabar. Kai mu tsallake Manchester United mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. Saboda shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne fa wanda yake jaddada maka cewa a koda shi duk wata damuwa da kake fama da shi, in dai wai sunan sa rashin lafiya ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka. In Allah yadda, insha Allahu magunguna da za a baka masu nagarta daga wannan shago za su tallafa maka wajen ganin cewa ka samu abin da kake buƙata, ka murmure da yardan Allah. Ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka lalibi likitocinsu domin ganin cewa an baka magunguna masu nagarta, an baka magungunan da za su tallafa maka. Domin fa shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin nan ma na Mi Aniu, wanda magani ne da ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi. Idan ku suka yi amfani da shi, insha Allah akwai sauƙi wajen wato cutar matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali, duka shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka idan har ka mallaki wannan magani na Sanami Aniu. Ga nagarta, ga tasiri, ga kuma amfani. Kazalika akwai maganin sa na Red Lion Wanda magani ne na ƙarfin gaba. In dai wai matsalan ƙarfin gaba kake fama da shi, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki wannan magani. Insha Allahu rawar da zai taka ma tabbas zai baka abin da kake buƙata wajen ganin cewar ka taka rawa a daidai lokacin da ya kamata. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin hawan jini. In dai wai jinin ka yana hauhawa ne, yana hauhawa kamar yadda raina ya ɓaci da nake maganin Super Eagles ta Najeriya nan, sai dai ka ɗan sha maganin kawai shikenan. Zaka ji abubuwa sun sauka. Babu wani tashin hankali, cikin kwanciyar hankali zaka samu abin da kake buƙata. Kawai ka je ka ce matsalan ka hawan jini ne. Akwai maganin cutar kansa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine wanda ake gwagwarmayar samu musamman asibiti wannan magani na cutar kansa. Amma tabbas shagon Ana Ruwa Herbal Medicine maganinsa, nagartinsa da tasirinsa daga sassa daban-daban da mutane suka ba da tabbaci, tabbas ya gwada maka idan har ka mallaki wannan magani zaka ji daɗin sa insha Allah. Akwai maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai wai matsalar ciwon koda ne da kai, ka je Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ga matsalan kafa ciwon kodan nan dai shine, kuma aka baka magungunan Allah yadda kai amfani da wannan ma magani musamman na ciwon kodan zaka ji daɗin sa saboda rawar da zai taka ma. Akwai maganin ulcer a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Ka dage ka mallaki wannan magani kafin karkare watan Ramadana saboda kai ma ka samu albarkacin wannan wata. Allah ya taimake ka maganin ya ma tasiri yanda ya kamata domin ganin cewa ka yi ban kwana da cutar ulcer, ka murmure ka kuma samu sauƙi. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine wannan magunguna nasu duka suna da tasiri har ma fiye da haka, saboda idan har ka dangana shagon akan 08025307274 da kuma 07033773112 su ne jerin lambobin da zaka lalubi wannan shago domin ganin cewa fa tabbas ka mallaki ɗaya daga cikin waɗannan magunguna, ka kuma gaya musu duk wata damuwa da kake da shi inda wai maganar rashin lafiya ne. Insha Allahu da zaka murmure za kuma ka samu sauƙi idan har ka samu magungunan su masu amfani. Bazar ne dan Kano mane ko mai tsoro, kana fama da wata cutar kyanda ne ko asma, duka ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ga damuwarka, zaka murmure insha Allahu in kai amfani da magungunan su. Kai mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, wasan da zai gudana na musamman a ranar Lahadi tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Manchester City. Tun yanzu har an fara samun bayani saboda mai horar da 'yan wasan Manchester City ya fito ya ba da ba'asi, wanda na ga shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal barista daga ƙasar Amurka wanda ya lashe takobin dawowa Najeriya nan ba da jima ba ya turo min bayanin Pep Guardiola, amma ya manta bai tura min na Mikel Arteta ba. Kwarai kuwa da gaske shine abin da ya dame ni. Ni da na ga bayanin nasa nake to za dai mu gani, sai kawai da na zurfafa bincike na sai na ga ashe ai Mikel Arteta ma ya gana da manema labaran kamar yadda aka saba, kuma ya ba da nasa fa a san dangane da 'yan wasa da suke jija, amma bai tura mu ba. To ya aka yi haka? Yaƙi fa ɗan zamba ne, ka dubi gidanka kafin ka dubi gidan wani. Billahi komai yana iya faru, ka tabbatar da cewa gidanka komai ya ƙarfafa kafin kuma ka leka ɗayan gidan. In ba haka ba a garin leka ɗayan gidan zaka je ka gano nasu kai ma su leko su gana ka, saboda in ba haka ba labarin zai sha bamban. Kwarai da gaske. Kamar yadda ka turo bayani shugaban magoya baya, ƙwarai da gaske ka ce furcin Pep Guardiola, John Stones da Kyle Walker za su rasa karawa. Tabbas haka bayani yake. Pep ya riga da ya tabbatar da cewa Kyle Walker da John Stones za su rasa wannan wasa, har ma ya ba da ba'asin cewa Kyle Walker dan wasa ne wanda rauninsa ya ma fi na John Stones muni. Kwarai da gaske da na faɗi wannan bayani wani magoyi bayan Madrid yanzu yana dariya saboda ya ji an ce John Stones da Kyle Walker, har ma raunin Kyle Walker yana da munin da ya ma fi na John Stones, saboda yana tunanin a tsakiyar mako akwai wasa kuma zai yi tunanin cewa Vinicius Junior zai taka rawa. Dan akwai wani dan Madrid ma da muke labari da shi ke ga mun wai me sunansa Vinicius Junior lokaci na ƙarshe da suka doki Manchester City ai Walker bayana. Vinicius Junior ya samu romo a gabansa kawai Fernandinho, har labarin ƙwallon da Vinicius Junior sha a Etihad yake min lokacin da Pep Guardiola ya ɗaura hannunsa a ka da John Stones da wato Fernandinho aka buɗe ƙwallo kawai mallam ƙwallo ta wuce ta osinsa sai ga Vinicius da kashi sai ƙwallo kawai har zare. Kwarai da gaske to yanzu kam za dai mu jira mu ga daga zuwa tsakiyar makon yin raunin ɗan wasa wato Kyle Walker zai kasance. Kwarai da gaske amma a Arsenal Mikel Arteta mai horar da 'yan wasan Arsenal ya tabbatar da cewa Gabriel Jesus ɗan wasa menene sunansa Gabriel Magalhaes ɗan wasan baya tare da Martinelli da kuma Bukayo Saka duka ba su yi atisaye ba. Ba su yi atisaye ba. Amma ce suna da babban dama na tunkaran karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, amma dai ƙasar ranar Alhamis aka da atisaye, to ba su yi atisaye Alhamis ba, ba su yi Juma'a ba. Ya ce lissafinsa shine sai ranar Asabar. Sai ranar Asabar in sun zo atisaye a nan ne za su dubi lafiyar 'yan wasan su ga shin za su iya tunkarar Manchester City ko yaya. Bayani na gaskiya shine ko duka ni ina so in gane wani abu daga cikin ba'asin nasu ne ma gabaki ɗaya, kamar ajiye maganan wani tsokala ko na ba'a.
Kowa yana so ya buga wani wasa ne da abokinsa, saboda dama haka ake yi. Dan Jose Mourinho ya kware a wannan, Arsene Wenger mai horar da 'yan wasa kwararre ne, Sir Alex Ferguson a wani mataki shi ma an buga irin wannan wasan da shi. Da zaka zo ka ce dan wasa yana jinya, sai an zo fara wasa ka ga sunansa a cikin jerin 'yan wasa da za su fara tunkaran wasa. Ina tunanin kamar akwai wani abu makamancin haka, musamman ma a sansanin Arsenal, dangane da Martinelli da ɗan wasa Bukayo Saka da kuma Gabriel Magalhaes dukansu. Amma bari mu ga yadda lamarin zai kasance. Ni dai ina ji a jikina idan har 'yan wasan nan duka ba su buga wasa ba daga cikinsu dai gaskiya sai dai ɗaya ma ya rasa wasan. Martinelli kuma nake tunani, amma Saka zai buga, Magalhaes ma zai buga. Allah ya kai mu ranar Lahadi. Bari mu ga zuwa ranar Asabar mu ji ba asalin da zai fito dangane da togar duka guda biyu, wanda yanzu ya tabbata cewa John Stones da Kyle Walker, kamar yadda mai horo ya faɗa, babu su. Arsenal kuma za mu jira mu ga atisayen da za su yi a ranar Asabar da lamarin zai kasance. A Liverpool, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, kamar yadda muka sani, Xabi Alonso ya tabbatar da cewa yana nan zama daram dam a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, babu inda za shi sai shekara ta 2025, wanda hakan ya nutsar da Liverpool a cikin ruwan da take ciki. Na ga sarauniyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool Jamila Muhammad, an nutsar da ku a ruwa gabaki ɗaya. A hakan ma sai da aka saka ku a keji aka rufe kafin aka saka ku a cikin wannan ruwa. Aikin Xabi Alonso kenan. An dai rufe ƙofar shi yasa kwaɗo, shikenan sai aka tsoma ku a ciki. Saboda aiki yanzu ya karkata akan Liverpool dan wannan mai horo mai nagarta da take buƙata guda ɗaya wanda zai zo ya cike gurbin Jurgen Klopp. Na ga Inzaghi, Simone Inzaghi na Inter Milan a cikin lissafin a wani mataki. Na ga mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon Ruben Amorim, wanda shine kan gaba yanzu a cikin lissafin. Haka nan dai ake ta yi. Dan masu rahotanni sun bayyana cewa Liverpool ta ma tuntuɓi ƙungiyar ta Sporting Lisbon, an gaya mata kuɗin da ya kamata ta biya idan har tana buƙatar Ruben Amorim ya zama mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta. Lissafin dogo ne, amma dai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A cikin lissafin Alonso akwai hankali a ciki, saboda yana tunanin kamar yanzu lokacinsa bai yi ba da zai dangana babban ƙungiya, shi yasa ya ce bari ya jira nan da shekara guda ya ga inda lamarin zai kasance. Nan da shekara guda kuma bayan za ta samu mai horaswa dole kafin kakan wasa mai zuwa, dole ne. Bayan Liverpool za ta samu mai horaswa kafin kakan wasa mai zuwa, dole ne. Barcelona idan ta ajiye Xavi Hernandez fa lillahi alhamdu, in bata ajiye shi ba dai tana da mai horaswa, sai dai an samu matsalolin da suke lissafin sallama sa. To Madrid, Carlo Ancelotti contract sa zai kare. Idan har ka gane lissafin ba kenan, contractin Alonso Ancelotti lokacin ya kare, sai dai idan har suna da daman ƙara contractin na shekara guda ne, to amma contractin sa ya kare. Shi sa nake ganin kamar akwai wani haɗin baki na bayan fage. Ka san Madrid, ka rabu da su, billahi lazi ka rabu da su. Mutanen nan suna bani tsoro, su kaɗai suka san me suke yi, su kaɗai suka san lissafin, su kaɗai suka san me suke hangi a gaba. Amma duk wasu abubuwa da kake buƙata a ƙungiyarka akwai su a Madrid. Hatsari, wani zagaya bayan fage a ɗauko ɗan wasa, wani siyasan ƙwallon kafa. Ka san shi har shi karan kansa Javier Tebas sai da ya ce yana jin tsoron irin ƙarfin da Florentino Perez yake da shi a duniyar ƙwallo. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance dangane da Xabi Alonso. Ruben Amorim shine kan gaba kamar da na faɗa Liverpool, kuma bayanan gaba ki ɗaya sun karkata ne akan yadda za a yi ƙungiyar ta Liverpool ta kawo wannan mai horaswa a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da tuni bayanai suka tabbatar da cewa tana nan tana nazari, duba da cewar tana fa buƙatar mai horaswa tabbas kafin tunkaran kakar wasa mai zuwa a daidai wannan lokaci. Kafin mu tsallake ƙasar Ingila baki ɗin, Gabriel Jesus ya dawo atisaye, yana taka rawa sosai a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a atisayen da yake sosai ma kuwa. Dan bayanan sun ce masu horaswa ma sun gamsu da irin rawa da irin nagarta da ke nuna atisaye da kuma yanayin da ke tafiyar da abubuwa gaba ɗaya dangane da shi. Dan yana so ya shiga cikin wannan fafutuka da za a ƙarshen kakar wasa gaba ɗaya tare da shi ke so ai. Yana so ya kafe kai da fata sai iya inda ƙarfin sai ƙare kawai a cikin togar Arsenal din. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Cikin mu dangana gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta tunkari Las Palmas. Las Palmas ɗin da a wannan kakar tana taka rawa, amma yanzu abin nata ya koma za su yi faɗuwar guzuma ne gaskiya. Ƙwarai ko da gaske, dan wasannin su guda biyar fa maki biyu kacal suke da shi. Ka ku ai lissafin ya da musu sabo 100%, amma tunkaran Barcelona a wannan matakin, idan ka tuno cewa akwai Lamine Yamal, ka san cewa akwai gwagwarmaya a gaban kowace ƙungiya ne. Ƙwarai ko da gaske, dan babu wani ɗan wasa yanzu da yake taka irin rawar da Lamine Yamal yake taka a tawagar Barcelona. Ka san in zaka tunkare shi dole fa sai ka shirya 100%. Magana ce ta gaskiya ƙwarai da gaske. Kaga ban yi maganar Lamine Yamal ba sai da na zo Barcelona, to ku bar ni in wasa shi saboda yanzu ne lokacin maganarsa. Wasanni guda 10 da Barcelona ta baza a gasanni daban-daban ba a doki ta ba, wanda waye taka? Lamine Yamal. Kwarai da gaske ya taka muhimmi kai, akwai wani ƙwallo da ya ci wasu sai da aka tsaya gaba ɗaya filin wasan.
Ya buga wannan ƙwallon, na manta su, amma na kalli wasan da ido na. Tun a wannan lokacin dama ina ga muku yaron nan a ji tsoron sa, yaron nan a gashi yanzu matakin da kai a shekara 16 ya ɗauki ƙwallo ya kama 'yan ƙasar Brazil ya dinga yanka su, ana ba shi haƙuri yana ba zai hakura ba, ya ba da tallafi aka zura ƙwallo, ya samu bugun da kasi mai tsaron gida, ya ba da ƙwallon da aka samu bugun da kasi mai tsaron gida, shi kadai ya mamaye wasan. To Las Palmas ku shirya, dan muna nan tafi a gaban ku. Masu yi mana addu'an a bawa Lamine Yamal lamba 10, ku je da addu'an ku, ba masu ƙwarai da gaske, ba ma so ku riƙe abun ku. Kuma kakan wasa mai zuwa lamban da yake bayar rigansa yanzu shi zai saka, kuma ya ma fi ƙarfin 10 shi yayi ne dai 11 sai dai sai ya fi ƙarfin 10, kuma ai sai yara ai ha ba da Allah su je su riƙe abun su, ba ma so sai dai 11 ƙwarai ko da gaske. Amma dai wannan wasa idan ka dube shi gabaki ɗaya, gaskiya dama ne ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona na ganin cewa ta samu nasarar ta na 20 a wannan kakar, saboda fa tabbas tana da dama babba na ganin cewa ta ƙara rage tazara da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kafin Real Madrid ta fafata wasa a ranar Lahadi. Oscar Hernandez, mataimakin mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, shine za a bashi dama na ganin cewar ya tafiyar da al'amura a gaban layi domin ganin cewar ya horar da tawagar 'yan wasan. Xavi Hernandez idan baka manta ba karɓi jan kati a karawa da Atletico Madrid, wanda hakan yasa sai dai zauna a sama in kalli wannan wasa yayin da Lamine Yamal zai ci gaba da taka rawarsa a cikin tawagar Barcelona. Xavi Hernandez a kan tattaunawa da ya da manema labarai ya tabbatar da cewa Ronald Araujo yana shirye, Marc Andre ter Stegen ya shirya tunkaran wannan wasa shi ma duka a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Andreas Christensen, amma bai ba da ba'asi kan raunin dan wasa Frenkie de Jong da Pedri ba, wanda duka 'yan wasa ne da suka da atisaye, suka yi cikakken atisaye tare da tawagar Barcelona. Ferran Torres shi ma atisaye cikakke tare da tawagar Barcelona, duka ashirin da suke da tunkarin wannan ƙungiya ta Las Palmas a filin wasan Barcelona na wucin gadi a daidai wannan gabar. Wannan filin wasa a nan ne kaɗai Barcelona ta yi ɓarin maki a wannan kakar, ta yi wato shakashi. Wasanni uku aka doke ta a wannan kakar duka a wannan filin wasa, amma tun ba'asin da Xavi Hernandez ya bayar, gaskiya Barcelona tana ƙoƙari, ko shakka babu an samu ci gaba daga bangarori daban-daban, shi yasa yanzu ke nazarin ajiye shi a matsayin mai horar da 'yan wasan ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa. Idan har kana bibiyan shafin Kurra, ka san cewa tabbas mun kwana biyu muna wannan bayani. Kungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas sai dai mai dakon wasan su mu ga yadda zai kasance, saboda tabbas shi ma Ronald Araujo a shirye yake ganin ya tunkari wannan wasa 100%. Dama ga Barcelona mafi muhimmanci ta rage tazarar da ke tsakaninta da Real Madrid, saka matsin lamba a Real Madrid, ku koma ranar Lahadi ku ɗora ɗaya akan ɗaya, kuna shan shayi kuna kallon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wasan ta yadda zai gudanar Athletic Club, dan gaskiya akwai ɗiban 'yan kallo a wannan wasa. Bari dai mu ga lamarin yadda zai kasance duk da cewa a Santiago Bernabeu ne. Kazalika har yanzu a Barcelona, kafin mu tsallake mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, bayanan da suke fitowa sun tabbatar da cewa hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya tana nazari tare da yin shirin kiran Lamine Yamal ya murza mata wasanni a gasar cin kofin Olympics bayan sun fafata wasanni a gasar cin kofin Euro. Ba ku isa ba, ba za mu taɓa yadda ba, sai dai ku duk abin da za ku yi, amma ba za mu yadda ba. Yawwa, iyakaci ku zaɓa ko Olympics ko gasar cin kofin Euro. Idan ya je Euro shikenan, ba wata Olympics inda zai buga. An ga muku Pedri ne ya je ya samu rauni, Allah ya sauke, ba zai ji ba. Yawa, na yi magana da yawun Barcelona, na bayyana ɓacin raina kuma na sa kafa na shura wannan ba a siga baki ɗaya. Ba ma so, ba ma so, ba ma yi, ba ma yi. Ku zaɓi ɗaya, ko Euro ko Olympics. In ba haka ba kawai ku haƙura ma duka. Shekarar ya da ni dama. Ku bari sai an zo gasar cin kofin duniya na yan ƙasa da shekara 17 a kira shi ya buga. Nan ma idan fa a Barcelona ba ma buƙatar, muna ma buƙatar sa. Kai ku zaɓi ɗaya, ko under 17 gasar cin kofin ƙwallon kafa na yan ƙasa da shekara 17, ko Euro ko Olympics. Yau ɗaya zai buga daga ciki. Yawa, sauran kawai na nan a Barcelona yana shan shayi yana buga wasa yadda ya dace. Kwarai ƙwarai gaske ba za ku ɗora masa matsin lamba a wannan lokaci na ta tarihin sa na Murtala ba, gaskiya kenan. Sosai ma kuwa mun tsallake waɗannan bayanai daga Barcelona mu dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda a nan na ga 'yan wasan Real Madrid duka sun da atisaye: Jude Bellingham, Eduardo Camavinga, Vinicius Junior, Toni Kroos, duk 'yan wasan da suka murza leda a wasannin ƙasashe, kai har da ɗan wasa Aurelien Tchouameni, wanda da Ibrahim Dawakin da ka kira ne yake min wai laifi na ne, dama na gama hayaniya akan Lamine Yamal mene mene, nace masa ai maganan da ake yi ne dole kuma mu magana akan sabuwa. Ya ce na gama hayaniya akan Aurelien Tchouameni saboda ba wanda ya kula ni shikenan na shi. To ai Tchouameni iyawa in ka iya ba sai ana zuga ka kullum ba. To sai ma ko iyawa iyawa mataki mataki ne. A Tchouameni ya kwana biyu na harkar nan, shi kuma wannan yanzu ya fito, dole ne mu saka shi a idon kowa ya gan shi. Lamine Yamal bayanin kenan ai dama. Su Sadiq ne fa mutanen Real Madrid, wai shi uban doma yana so ya kawo min tashin hankali a cikin lamura.
Yana ta kai ni ƙara wajen su wani sarkin yaƙi su ai da Annabi. Sarkin yaƙi Real Madrid din ma shi da kansa ya ce min Lamine Yamal ya iya ƙwallo. Kwarai da gaske ya iya, to ya iya sai a bar shi mana. Shi sai sarkin yaƙi ya ce su Endrick ma ban suka su Endrick ai ba idan mu. Duk da na ga yana ƙoƙari a gasarsa na cin kofin league na ƙasarsa Brazil. Na ga yana ƙoƙari gaskiya, amma mu bari sai ya zo idan mu tukunna. Dan wasa Endrick dan wasa ne wanda aka bayyana cewa shi nazari yanzu yake akan ko da ƙasar Brazil ta kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa America, to zai dage 100% zai yi yunkuri sosai na ganin cewa ya shiga tawagar Real Madrid a wasannin share fage da za su murza kafin tunkarar kakar wasa ta bana a ƙasar Amurka. Baya son dogon hutu, hutu kaɗan yake buƙata. Zai yanke hutun ya dangana ƙasar Amurka shiga cikin togar shi ma a fafata tare da shi domin ganin cewa daga zaran an fara kakan wasa yana cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya san shirin da suke da shi gabaki ɗaya. Yana da gaskiya wanda yana da matuƙar muhimmanci, amma a shekara 17 kar ka yi hanzari ƙwarai da gaske, kar in dai ba wai zaka zama mayan ɗakin atisaye kamar Cristiano Ronaldo ba, ka lallaba abin a hankali a hankali. In baka ba lokacin da zaka so kai ƙwallon kuma ƙafafuwan sun ƙare. Dan kai mutum ne ai, ba aljani ba ne kuma ba mashin ba ne da za a zuba mata mai tana aiki. Ƙwarai sai ka lallaba abubuwa, in baka ba kuma sai ka zama mayan ɗakin atisaye, gym kenan. Sai ka je ka ta ɗaga karafuna. Kaga Ronaldo kullum a gida, a ɗakin baccinsa, a ko inansa zai fita yawo gudu komai, har ƴan gidansu ma bai bar su ba. Kowa sai ya ɗauke shi sun tafi atisaye tare. To sai dai ka zama haka, ka zama mayan ɗakin can, ka ta ƙona kitse, kar ka bari kitsen ya baka matsala, kuma ka rage abubuwan da kake sha, su giya da ake sha su wa duk ka yanke su, sai ka yanke su sosai. Su wani kayan jin daɗi, wasu abubuwan fa Cristiano yana wahala, ina ga maka. Ya ajiye ƙwallon nan shi ma ji daɗin rayuwarsa don Allah. Baya shan kayan daɗin da ake sha duka fa, shi kawai abin da ya tasa a gaba shine ya ci kazan da bata soyi ba ma, dan soke a ɗan tafasa ta da gishiri kawai ya ci ta haka shikenan. Sai kuma ya samu lemo, lemo da ka sani, lemo da kake abin da ke sha kenan kawai. Sai kuma wasu abinci abinci da yake ci wasu kai kamar tare zancen a hakan shi mai kuɗi ne a cikin yan ƙwallo ma ba da kai shi kuɗi, amma kaga irin wahalan da yake sha. Kai a Real Madrid mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din wato Lunin shine yanzu ake ta lissafin contract sa. Abubuwa suna ƙara ci gaba dangane da contracting mai tsaron raga Lunin na Real Madrid, kuma bayanan yanzu har sun kai ga matakin da ana maganan ƙara masa albashi ne saboda irin rawar da ke taka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan kakar a ɓangaren tsaron raga. Kwarai ko da gaske dan wasan an bayyana cewa yarjejeniyar nan ba da jima ba ake sa ran cewar za ta kullu domin ganin cewar fa ya kasance a shirye domin tunkaran wasanni wa Real Madrid ba tare da hankalinsa ya karkata ga wani wuri ba. Kazalika shi kwa dan wasan baya Eder Militao ana lissafin zai kasance a cikin dogon Real Madrid za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club, amma ba zai murza ko minti guda ba. Shi yasa ba zai taka leda kuma duk a karawar Madrid da Manchester City ba. Sai dai 'yan kwanaki masu zuwa a hankali a hankali kafin zai karkare murmurewar nasa baki ɗaya domin ya tunkari wasanni. Bayani na gaskiya guda ɗaya shine ɗan wasa Eder Militao ko da shi ko ba shi, in dai Ustaz yana nan, kamar yadda wani ya gaya mu wai Ustaz Rudiger in yana nan ba su da wata matsala sosai, amma dai Erling Braut Haaland yana da hatsari. Amma in akwai wani ɗan wasan da zai taka masa birki, Rudiger nan ne da kake gani. Kaga ai kuskuren da suka yi wasa na biyu da Rudiger bai buga ba ne suka sha wuya. Tikitin wasa da Madrid za ta murza da Manchester City an riga an kammala cefanar da shi gaba ɗaya. Mutum 75,000 sun sayi tikiti, wanda zai kasance tarihi ne da Madrid za ta kafa karo na farko da za a cika wannan sabon filin wasa na ta makil. Mutum 75,000 za su je su kalli wannan wasa. A 75,000, 3,000 ne na Manchester City kawai. Kaga 72,000 ba ka bayar Real Madrid kenan. Kai, ni ban san waye ne ke kawo wannan tsarin na wulakanci da ake wayin ƙungiya za ta je waje. Ka ji a cikin mutum 75,000 aka ba mu 3,000 za mu ci a sakura kawai su zaman su bayan sun zo ba, saboda wahala za mu sha. Kai fitin kare irin wannan wasannin akwai matsala. Amma bari mu gani zuwa tsakiyar mako mai zuwa yadda wannan wasa zai gudana. Kai a daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.